Dinga kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware, mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki, mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zamo hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zamo bango ga al'umma, mu fitila mai haskakawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Masu talla ku zo ku same mu, ku faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Da sanarwar ku da ma cigiya, ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake kallo a kullum, duk ayyukan mu ana yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Sabitin ku Garba Mustapha ni ne na wake tasha ta kowa.
To haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. To mun shiga zagaye na biyu tare da bakonmu kamar yadda muka alkawarta, kamar kuma yadda shirin ya saba. To Malam Idris, barkamu da dawa. To madalla. To a halin yanzu mun karɓi bakuncin fitaccen dan siyasa kuma mai sharhi kan al'amura da suka shafi siyasar da kuma tattalin arziki, wato Honorable Habib Muhammad Gajo. To a Honorable Gajo, barka da shigowa cikin wannan shirin.
Barka da Umar Gombe.
To madalla. Yawa, bari mu fara duba wannan babban batu wanda ya raba wato kan manya-manyan jam'iyyun Najeriya akan yunkurin da majalisar tarayya take yi na dawo da zaɓe ko na rage a watannin zaɓe zuwa 2026 a baɗi kenan a maimakon 2027. A cewar su suna yin haka ne don tsabtace harkar a gama ta yadda za a ba da damar gama dukkan shari'u kafin a rantsar da mutum, wanda kuma dalilin haka ya sanya ake samun jihohi mabambanta ana gudanar da zaɓe sakamakon an tafi kotu an cire wani gwamna bayan ya shekara ya yi wa. Amma wasu 'yan jam'iyyun adawa sun nuna cewa wannan kamar wata makarkashiya ce daga jam'iyyar APC da ake son a tsawaita mulkin shugaba Tinubu akan a wato madafun iko. Kai ya ka kalli wannan yunkuri?
Wato tabbas na kalli wannan yunkuri a mahangar da ADC suka hanga bisa waɗansu dalilai, wadda dalilan ba su wuce wato an sa son zuciya a cikin
harkar zaɓen.
A harkar zaɓen.
Wani irin son zuciya?
A yi ma kundin tsarin zaɓe kwaskwarima ko kundin tsarin mulki kwaskwarima. Ta nan ne za a iya a yi wani abun da kamar abun da Bature ke cewa manipulation. Ka gane?
A jirkita abubuwa.
Yawa, ta wannan hanya ce kawai za a iya a fito da shi ya samu wucewa. Amma babu yadda za a yi a ce a hukumar da ba ta da kuɗi nata na kanta wadda za ta gudanar da zaɓuɓɓuka, ba ta da lauyoyi waɗanda za su iya su kare zaɓuɓɓuka, ka gane yayi, sa'an nan ba ta da jami'an tsaro da za ta kare zaɓuɓɓuka. Sa'an nan ba su da sufuri da za su kai kayan zaɓe wurin zaɓe. Ka dawo kuma wannan tsari da aka ɗauko na kimiyya da fasaha, har yau ba inganta shi ba, balantane kuma har yau bai shiga cikin dokokin Najeriya ba. Don idan ka je akan maganan BVAS ko akan maganar wannan
Card reader, ai an wuce.
Ka gane ai? To Tabbas babu yadda za a yi ma kotu ta saurare ka ko illa ta yi watsi da karanka.
BVAS.
Yawanci shari'an da ake yi da hukumar zaɓe da 'yan takara ko da jam'iyya, za ka ga kada hukumar zaɓe ake yi, sai idan sai ta ɓangaren ɗan takara ne ake samun nasara a kotu. Ka fahimta?
Amma ba ta hukumar zaɓe.
Ba ma ba ta hukumar zaɓe ba. So ta ya za a ce hukumar zaɓe duk da ta gaza wannan, a ce wai ita ce za ta zo kuma ta ce za ta rage kwanakin yin zaɓe? Akwai yadda ake yi idan tsari ake so a kawo mai kyau nagari wadda al'umma za su karɓe shi a gurguje. Misali, ka ce za a fara yin zaɓen ƙananan hukumomi wata 3 kafin a yi misali zaɓen kansiloli da ciyamomi wata 3, sai ka dawo ka ce zaɓen gwamna da 'yan majalisa Na jihohi.
Na jihohi.
Ka gane yayi, su ma ka ce za a yi su a cikin wata 3, saboda ya ba da daman kaga idan an dan samu waɗansu kurakurai sai a gyara. Kuma a wannan lokacin duk ɗan ƙasa yana da zai samu kazar-kazar na siyasar waye zai zaɓa, a ina hankalin shi yake, wace jam'iyya zai bi. Sai a zo sai a yi zaɓen shugaban ƙasa wannan daga watan Mayu. Ko da ke abun ma ya riga ya zama wannan, wani lokaci ma ba a watan Mayun ake yin zaɓe ba. Shugaban ƙasa Jonathan ya ɗaga da kwana sati 2 ne, sati 2. Buhari ya ɗaga, a Jonathan ya ɗaga da sati 6 ne ko?
Sati 6 ne, haka ne, 6 weeks, haka ne.
lokacin Boko Haram. Buhari ya zo ya ɗaga da sati 2, sa'an nan ya zo ya sake ɗagawa da kwana 1. Ka gane yayi?
Amma me illan wannan yunkuri a dunkule na cewa bari saboda a tsare, a tsaftace harkar zaɓen ne, kai kuma kana faɗin matsaloli?
Wato dole sai ka faɗi matsalolin za ka faɗi tsaftacewar. So yanzu abinda zaɓen Najeriya yake buƙata shine ya samu daftari doka mai kyau, ka gane ai, wadda babu wata jam'iyya ko mai mulki ko ta adawa, ka gane ai, da za ta ɗauko wani abun da ta son zuciyanta ta saka a cikin zaɓen ko a wurin gudanar da zaɓen ko a cikin shirye-shiryen zaɓen. Wannan shine na farko kenan. Na biyu, a samar mata da kuɗi wadda ba daga asusun gwamnati ko daga asusun tarayyar Najeriya ko da sa hannun shugaban ƙasa ko kuma da kasafin kuɗin majalisa 100%. Ka gane, ya kamata a ce akwai kaso. Ka fahimta ai? Yanzu misali, idan ana so a yi a samar ma da ita hukumar zaɓe gashin kanta, sai a ce gwamnati ta kawo kashi 50, jam'iyyu su kawo kashi 30, ƙungiyoyi masu zaman kansu, ka gane ai, su kawo kashi 5, wata wannan ƙungiyar kare hakkin bil'adama da waye da waye wanda ake su ma su kawo kashi 5. To kaga a wannan babu wani shugaba da zaka kawo ya yi abin da gwamnati take so. So wannan ita ce maslaha. Ka fahimta yi? Amma don ka ɗaga zaɓe, ka dawo da zaɓe baya wai don ka inganta, to ranar zaɓen ma idan ya zo ɗaga shi ake, balantane ka mai da shi baya. Ka fahimta yi? Kamar yadda na bada misali yadda Goodluck ya ɗaga zaɓe, yadda Buhari ya ɗaga zaɓe kusan har sau biyu. Wannan ya nuna cewa ba ma wai rage kwanakin ya kamata a yi ba, Ƙarawa ya kamata a yi.
Oh, ƙarawa?
Ƙarawa ma ya kamata a yi saboda hukumar zaɓe ta samu shiri sosai, ka gane ai, wadda za ta shirya da kyau ta gudanar da zaɓe.
To sai a ƙara wa'adin daga shekara 4 zuwa 5.
da kayan aiki. A ai ba zai taɓa wa'adi ba idan ka ɗauki daga March, ka gane ai, daga watan 3 zuwa watan 3 March, Ka gane ai, zuwa May, ka gane ai.
Zuwa watan 5 ne ai. Wata 3 da haka.
Kaga wata 3 nan, a wata 3 nan fa za a iya waɗannan shari'o'i ne har idan in an inganta hukumar zaɓe, saboda shaidun ba za su wahala samu ba, ba za su wahala gabatarwa ba. Sa'annan kuma kotunan kasu ringa irin ɗagawa da yawa.
Kotunan suna Man power, suna da ƙarfin da za su yi shari'ar su.
Yawa, kotu tana da man power, za ta iya shari'a kwana uku uku, ka gane ai, kwana 5, ka ce ta ɗaga da kwana 3, kwana 5, durin da ka samu sati 2, sati 3, shari'ar gwamna ta ƙare, shari'ar ɗan majalisa ta ƙare, shari'ar shugaban ƙasa ta ƙare a wata ɗaya fa, shikenan fa. Har idan waɗannan an inganta hukumar zaɓe. Wannan shine kawai abin da na so a ce sun yi maganar inganta hukumar zaɓe da samar mata matsugunni ta dogara da kanta da kafafunta, ba Ba sai daga aljihun a ce shugaban kasa a ce shugaban kasa shi zai ba da wanda zai zama shugaban hukumar zaɓe da kwamishinonin shi.
Kila za a zo kan wannan. Kila za a zo kan wannan nan gaba.
Sa'an nan kuma ka dawo da kasafin kuɗin wannan, ya suke ce mishi, hukumar zaɓen, ita da kanta take kai majalisa, yanzu sai ta kai ma Ministry of Budget and Planning ne, ka gane ai, ƙarƙashin shugaban ƙasa ke da executive, ita ce za ta mata kasafin kuɗi ta kai. Da ita ta kai, ita take yi da kanta ta kai, ka gane ai. Sa'annan 'yan majalisa su yi
Amma Goodluck Jonathan ya yi haka kuma bai ci ribar wannan batun da ya faɗi a zaɓen.
Ai ba riba ba ne ai. In akwai ribar demokradiyya da babu wani shugaba a Najeriya da ya samu kamar Goodluck Jonathan. Yes, ka gane ai, Umaru Musa Yar'adua ya kawo Uwais Report, suka ba da how many recommendation, kusan guda 13 ne. A cikin guda 13 aka ɗauki biyu. A cikin guda biyu ɗin nan, a cikin wannan kwamiti din aka samu shugaba Jega, wadda Jega babu wadda bai san shi a Najeriya ba, ba yaro ba babba ba wannan, ko ina ka kama sunan Jega, duk ɗan Najeriya ya san Jega.
Kafin ya naɗa shi ko
Kafin ya zama ciyaman na hukumar zaɓe, kafin a naɗa shi, ko ka san shi a ASUU, ko ya koyar da kai a makaranta, ka gane, ko ya yi supervising ɗinka, ko ya riƙe wata hukuma da ka sani, kowa ya tabbatar mutum ne wanda yake da inganci, wanda yake da ilimi, wanda yake da zuciya, ka gane yayi, shi ya gudanar da zaɓen. To amma yau an ɗauki, ana ɗaukan shugaban hukumar zaɓe wadda ba a san ma ta ina ya kullo ba.
To kar mu tsawaita, ina ga akan wannan mu shiga, akwai maudu'ai da yawa. Ga wannan rigima da ta taɓurza da ake ta yi na komawar shi gwamna Mbah na jihar Enugu a jam'iyyar APC, wanda kuma kwanan baya gwamnan Delta ya dawo, ga gwamnoni dai daban-daban suna ta ƙoƙari, ana ta maganan yawa, Taraba, Zamfara, duza. Kamar me makomar jam'iyyar PDP ne a irin wannan gasa kwarkwacewar da ma wannan babban taro na convention yake ci gaba da samu na matsaloli har a cikin gida? Da Wike ya kalubalanci taron, yanzu su ya su suna ta faɗa a gaban kotu.
Bari kafin nan ka amsa, tun da tambayan duk Duk jaridu, yawancin jaridun yau maganar siyasa siyasan da suka ɗauko, inda party member suke ta koma wasu jam'iyya.
Yawa to.
To me yake faruwa ne a Najeriya wanda yake kasancewa duk yan party sai ga suna barin party suna koma party da yake mulki? Shin akwai abin da suke karuwa da shi a can ne suke barin wurin da aka zaɓe su, ko dai akwai wani dalilin da ya sa haka?
Eh, wato na farko siyasa ta koma kuɗi, ta koma sai wa yake da abun hannu, ka gane ai, na farko kenan. Kuma waɗannan gwamnoni da ake gani suna da abun hannun al'umma a hannunsu, suna da jan biro.
Ka gane yayi? So a jam'iyya mai mulki za ta fi son irinsu su dawo cikinta. Duk da al'umman Najeriya ba sa gamsuwa da irin mulkin da ake musu, da irin wahalar da ake ciki, da irin yanayi da ake ciki. Ɗan Najeriya baya jin daɗin wannan gwamnatin, baya jin daɗin kai. Bari takaita maka, tun daga zamanin ƙarshen mulkin Jonathan, shekara 2 na ya gama zaɓe, wato daga 2013 14, 15, ɗan Najeriya ya daina jin daɗin wannan demokradiyya da ake yi.
ne zuwa
APC ta kama mulki, ta zo ta rushe tattalin arzikin Najeriya, ta rushe ilimi, ta rushe lafiya, ta rushe komai. Tinubu ya zo ya tona musu kabarurruka, ya ɗauki ilimi ya binne shi, ya ɗauki tattalin arziki ya binne shi, ya ɗauki tsaro ya binne shi, Duk babu abin da yake tafiya daidai, Malam Umar, a Najeriya nan a demokradiyyance.
ya ɗauki komai ba. A amma kafin zuwan APC ma haka abin yake.
Ba haka abin yake ba, Malam Umar. A lokacin akwai jajirtattu 'yan siyasa wanda suke nuna ma shugaban ƙasa yatsa. Akwai 'yan siyasa da idan abu ya faru za su fito su yi magana da bakinsu, da muryarsu, da kakkausassan muryarsu. Za ka ga wasu a cikin gwamnatin nema suke fitowa su gaya ma gwamnatin gaskiya, kamar lokacin da Alhaji Abubakar Rimi yake da rai, lokacin da yake gaya ma Obasanjo gaskiya, an tuhume shi da cewa me yasa yake yi ma jam'iyyar shi zagon ƙasa. Ya ce ai wato zamanka a wadda yake yi ma jam'iyyar shi adawa, yake gaya ma jam'iyyar shi gaskiya, wato ya fi kowa kishin jam'iyyar shi.
Kwarai. Wato ba rigima ba ce.
Ba rigima ba ce. Wadda a gaya maka matsalar ka a cikin gidanka da na waje ya zo ya gaya maka, za ka fi jin zafi. Ka fahimta?
Kila za ka fi gyarawa.
Za ka fi gyarawa. So waɗannan su ne dalilan da ya sa yau ita jam'iyyar APC mai mulki take shiga jam'iyyun adawa, take musu ɗauki ɗaɗɗai, take karya su, take daƙile su. Kwarai kuwa, Malam Umar, duk yadda ka ɗauka.
Yanzu abin da nake gani, shi gwamna in ba yana cewa ba tsoro ba ne, ba tilasta shi aka yi ba.
Wannan ba gaskiya ba ne ya ce wai ba tsoro ba ne, ba tilas ba ne. Ai ana mishi barazana da waɗansu abubuwan da ake zargin shi a lokacin da yake kwamishina da kuma lokacin da ya zama gwamna, irin ayyukan da ya ɗauko. Akwai ayyuka irin na bugi wanda ba yin su, ka fahimta?
Aka cinye kuɗin.
Aka cinye kuɗin. Idan ka ɗauki Delta State, haka aka yi ma Okowa. Idan ka ɗauki wace jiha ne, haka dai ake yi, ana amfani da hukumomi na bincike da wane ne a maka barazana. Wasu kuma lallamin su ake su dawo, ka gane ai? Wasu ma state of emergency ake sakawa a jihar su don a ƙwace jihar, ka gane ai? A cire gwamna, a je a gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi, an kwashe ƙasan ka kenan, ka gane ai? Duka wannan is a form of intimidation idan kana maganan political wannan ne. Now, idan ka dawo kan shi Umba, ka gane ai? Ai da ya koma, sai ka duba wane ne a bayan shi, wane ne ya bada magana a bayan shi cewa matsayar da ya ɗauka ya ɗauka daidai. Arthur Eze. Saboda me?
To, saboda
Watakil yana amfana. Now, abin da yake faruwa a jam'iyyar PDP, tambayar da ka yi, jam'iyyar PDP ta shiga tsaka mai wuya, ta shiga halin ha'ula'i, wadda ita kaɗai ce za ta iya ta ceto kanta. Amma ga binciken da muka yi da kuma duba abin da zai je ya zo, mun duba mun ga tabbas sai waɗannan gwamnonin sun fita a cikin jam'iyyar, ka gane yayi, su je duk wurin da suke so su je, PDP ta sake Ta nemo ainihin 'ya'yanta masu kishinta da 'yan Najeriya, ta ɗebo su, ta ba su takara, ta tantance su, ta tabbatar ta kawo 'yan takara masu ƙarfi, ka gane ai, masu kishin Najeriya, masu kishin al'umma, wanda suke tare da al'umma, ba waɗanda in ka zaɓe su sun gudu ba. Ta sake sabon ɗauka, sabon tankaɗe da rairaya, hatta shugabanninsu ma ta ɗauko ta wannan. Akwai shugabannin da ya kamata a ce ta kore su ma a cikin jam'iyyar, irin su Wike ba. Tabbas irin su Wike ya kamata a ce an kore su a cikin jam'iyyar. Yanzu hatta wannan turka-turka din ai da aka kai convention din, ka duba fa, farko aka ce an yi zoning to the south, ka gane ai. Aka kai kafin a kai convention din Oyo State, sai suka dawo suka duba, sai suka ga a idan fa aka ce sai 'yan south kaɗai za su yi takara, waɗansu ɓangare na Najeriya ba za su yi takara ba. A south ɗin ma, wace south ɗin? Ka gane ai, South West ɗin ne za su ci gaba da takaran, ko kuma South South, ko kuma South East? Sai wannan abu ya yi backfiring, sai suka dawo suka ce sun jingine wannan karba-karba, takaran is open, kowa yana da 'yanci ya yi takara. Sai suka ɗauki convention ɗin sai suka kai Oyo State. Sai ciyaman na 'yan anti-party, shugaban 'yan anti-party na Najeriya gaba ɗaya, tsohon gwamnan Rivers State, ministan Abuja, birnin tarayya Abuja, Barista Nyesom Wike, sai ya ce bai yadda ba. Sai aka ce to tun da haka ne, shi ya suke ce mishi, ciyaman din a kai shi kudancin arewacin Najeriya, arewa maso yamma, saboda dama ita PDP tana da wani makanike wadda duk lokacin da Ta lalace shi yake ɗaure ta.
ta lalace.
Sai aka je aka ce a je a ɗauko Makarfi, ka gane ai, ya zo ya yi conducting wannan convention din, wato ya yi rebuilding, ya yi wannan din consolidating da wannan dai repositioning na ita jam'iyyar, kamar yadda ya yi a baya, ya ba da shugabanci, ka gane ai. So wannan ma sai ya zo ya faskara katsam kawai, sai ɓangaren sunan su Wike, sai muka ji su a kotu sun shigar da kara kotu. So yanzu idan aka zo aka je aka yi convention a Oyo State, su Wike suka je suka yi nasu a Abuja ko a Rivers kamar yadda suka saba, kaga jam'iyyar PDP ta samu faction. Idan ta samu faction, a wace faction din ne za ka yi takara? Sai ka je ka shiga ka ci zaɓe, sai a je a ce ai kai ba ɗan jam'iyyar bane, kai ɗan faction ne. Ka gane? So kowa yana so wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa aka ce a koma teburi. Kuma waɗannan duka da suke sa wannan ɗinsu a gaba, kamar interest ɗinsu a gaba, son zuciyarsu a gaba, son kujerunsu ko son mulkinsu a gaba, ya kamata yanzu kan a ture su. An buɗe ƙofa, duk wanda yake so ya fita ya fita, ka gane ai. In ya so idan suka gama fita, ita jam'iyyar APC sai ta zo ta yi haɗaka da jam'iyyar ADC, wadda su ne ainihin wadda suka kwaci ma mulki a hannun sojoji, ka gane ai. Kuma su ne ainihin waɗanda suka kawo canji tsakanin aka fara samun jam'iyyar mulki da ta faɗi a zaɓe, waɗanda suka yi strengthening ɗin demokradiyya a Najeriya. So kaga idan sun yi haɗaka, to kaga a wannan lokacin za a samu shugabanni waɗanda za su yi takara. In ya so waɗannan gwamnoni su je can. Sannan akwai wani ɓangare kuma na waɗannan, kaga yanzu akwai gwamnan Bayelsa da ake cewa shi ma zai koma, akwai gwamnan Taraba da ake cewa shi ma zai koma, akwai gwamnan Zamfara wanda ake cewa zai koma.
Zamfara.
In ka ɗauki duka waɗannan, in banda shi Duro Diri na Bayelsa, dama waɗannan duka 'yan asalin jam'iyyar APC ne suka, saboda an hana su takara a jam'iyyar APC, suka zo aka ba su takara a jam'iyyar PDP. So wannan ba wani abin tsoro ba ne. Kuma a cikin jam'iyyar APC ma Nan gaba za ta zo ta fashe, duk abin da ya yawa zai fashe, wasu za su dawo cikin waɗansu jam'iyyu.
To, saboda Matsalolin Najeriya ma sun yi yawa, ba su ma iya karewa, musamman irin wannan zama da muke na 'yan mintoci. Mu je Kamaru. Ina so kafin mu buɗe layukan waya mu ba masu kallon mu dama shigowa cikin shirin, mu taɓa batun wannan zaɓe da yanzu haka ake ci gaba da tattara sakamakon zaɓe, wanda ma ya nuna cewa babban ɗan takara, ɗan adawa na jihar wanda ke kalubalantar shi shugaba Paul Biya yana kan gaba da ƙuri'u masu wato dama, wato shi Isa Ciroma, wanda ake ganin kamar Jamhuriyar Kamaru yanzu ta ɗauko hanyar za ta kakkaɓe wannan shugabanci da ake ga kamar ya wuce ma na zalunci.
Wato tabbas haka yake, duk da shi Isa Ciroma ya fito ya ayyana kanshi a matsayin
Ayyana kansa ya koko ya nuna dai yana da yaƙini zai samu nasara?
Ya ayyana kanshi ne, ya ayyana kanshi ne cewa shi ya ci zaɓen saboda shi yake kan gaba.
Yawwa, to ai 'yan siyasa sun saba faɗin irin wannan.
Wadda bai saba ma doka ba. Ka gane ai. Amma kuma abinda ita kuma dokar ta ce, sai Constitutional Council, sai wannan da ita ce za ta faɗi shi sakamakon zaɓen. Wato dama Paul Biya fa ya daɗe yana faɗuwa zaɓe, ka gane ai. Amma a lokacin da yake yana da lafiya, yana da ƙarfi da ɗan sauran shi, kuma mutane ba su gaji da shi ba, yakan je ya juya alƙaluman zaɓe ya ɗora kanshi. To amma a wannan karan, wato kowa ya gaji da shi, ka gane ai.
Hatta 'yarsa ta cikinsa ma.
A gidan shi ma akwai waɗanda ba sa sun ma gaji da ma mulkin, ya tafi duk wurin da zai tafi, ka gane ai. Su huta da wannan nauyin da yake tattare da su, ka gane ai. Wato kamar mulkin ya riga ya zame musu annoba, ba sa iya tafiya, ba sa iya walwala, ba sa iya a ko'ina, a cikin tsare suke da irin rayuwansu, komi a takure. So irin wannan yakan sa masu gidan mulki ya dan canza ra'ayi, ka gane ai. So shi Isa Tani, Issa Tchiroma minista ne a gwamnatin Paul Biya ɗin.
Paul Biya.
Wata 6 ga zaɓe ya yi murabus, ya shiga takarar Saboda babu ma wanda zai yi takara da shi, saboda kamar abin da ya saba yi ne, so kawai ya je ya ci gaba da abin da ya saba yi har illa masha Allahu, tunda yanzu yana shekara 92, watakila zuwa shekara 100 in Allah ya bashi tsawon rai, in ya so zai haƙura ya bar mulkin.
jam'iyyar adawa.
To kawai sai wannan Isa Chanin from nowhere, Isa Ciroma kai, sorry, sai ya fito kuma sai ya canza ma mutanen al'umman Kamaru irin ra'ayi da zuciya, wanda ma baya son ma ya je ya yi zaɓen, da ya ga sabon mutum, kaga sai ka gane ai, sai suka fito suka yi zaɓe.
Isa Ciroma.
Wato yawan su mutanen Kamaru miliyan 30 ne, su miliyan 30 ne, ka gane ai. So samun wannan percentage inda za a, don su suna amfani da percentage, ba irin namu bane kawai a ce shugaban ƙasa ya ci zaɓe da ƙuri'a miliyan 10 sha nawa ne, bai ma kai 10 ba.
8 dai.
Miliyan 8, a ce kana da population na mutum miliyan 200, kaga an gaza, ka gane ai. So can idan suka samu a cikin miliyan 30, in suka samu koda miliyan 12 ko miliyan wannan, kaga za a ce zaɓen ya samu nasara. Kuma ga bisa dukkan alamu dai Paul Biya ba zai ci ba, sai dai ita kuma
Yawa, amma zai sauka kake gani kuwa idan aka ayyana shi a matsayin wanda ya faɗi?
Ka san, wato bari in gaya maka, bari in baka wani
Yawa, to a gurguje saboda mu buɗe layuka da
da sun tambaye shi wani.
Bari in baka misali, in ka tuna Macky Sall a ya suke ce a Senegal, ya yi duk abin da kai, abin da ya yi ma ya fi abin da na Kamaru ya yi, ka gane ai. Amma ita kotun da kanta da hukumar zaɓen kawai suka ce mishi, "Kai, yi haƙuri, abin da kake so mu yi ya fi ƙarfinmu, ba za mu iya ba."
Haka ka faɗi kawai.
Kawai Ka haƙura kawai ka ba da mulki. Ka gane ai? So irin wannan yana faruwa.
Ga Robert Mugabe ma na
Ga Robert Mugabe ma, shi ma haka aka mishi. Shugabanni da yawa aka musu. In an gaji ana cewa an gaji
ka bari. Ma shine yadda ya faru a can Kamaru, kana gani yana iya zai iya faruwa ka a Najeriya, inda kowa yake koma jam'iyyar APC, ya kasance wani daga baya kawai ya fito ya zai nemi zaɓe?
Wato mu ba wai gajiya muke da shugabannin ba, gajiya muke da jam'iyyun, saboda ba duk shugaban da ya zo baya wuce shekara 8. Ina gani a mulkin soja ne kawai aka yi shekara 9, shi ma mutum ɗaya ne ya yi shekara 9. Ka gane ai? Shi ma dalilin yaƙi ne yasa yi shekara 9 ɗin. Da ba yi yaƙin basasa ba, da ba zai yi shekara 9 ba. So mu muna da abin da ake kira history na succession. Ka gane ai? So su kuma ba su da shi. Ka gane ai?
Ko kuma suna da shi ba bi.
A ba su da shi ma. Yanzu misali, yanzu idan ka ɗauki Nijar, kaga duk yadda ka ɗauki Nijar, idan za ka ɗora ta akan faifayi, idan an yi zaɓe, wanda ya gama wa'adin shi kafin ya gama a juyin mulki yake karewa. Ka gane ai? Idan ka ɗauki Mali, duk yadda ka yi, in an yi zaɓe shekara biyar biyar ne, kafin ya cika wa'adin shi na biyu juyin mulki zai zo. Ka gane ai? Haka waɗansu ƙasashen suke, ba sa ƙarewa. To ba kamar irin Najeriya ba, ka gane ai, da
wasu abubuwan ba za su yi ba.
Wasu abubuwan ba za su yi ba. So abin da ya faru a Kamaru yana iya ya faru, amma ga jam'iyyar Najeriya. Ka gane ai? Amma ga shugaba, ba za a samu shugaban da ya daɗe kan mulki ba, sai dai a samu tsohon shugaba irin su Muhammadu Buhari, irin su Olusegun Obasanjo, irin su Bola Ahmed Tinubu, waɗanda sun sha miyan shekaran jiya, sun sha na jiya, na yau ma suna sha.
Bari mu ji bari mu ji ta bakin masu
Wato ma'ana suna sha na 'ya'yansu da jikokinsu, yanzu har da na tattaɓa kunnensu ma suke sha.
Subhanallah. Bari mu je gare ku masu kallon mu dan baku damar shigowa cikin shirin kamar yadda aka saba. Ku tofa albarkacin bakin ku, amma kafin haka bari mu dan tafi hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo shirin zai dora. Kada ku yi nesa da akwatin talabijin ɗinku. Dakace. To madalla, haka yake masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci, wanda kuma a yanzu fagen ku ne da za ku bugo ku tofa albarkacin bakin ku kamar yadda muka bayyana. A malamai, barkanmu da dawowa. To kafin ka yi masa tambaya, bari mu fara daga wayoyi saboda watakila in mun samu sarari. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da wa muke tare kuma daga ina?
Muna magana Sufiyanu Samala ne daga Kaduna.
To Malam Safiyanu, barka da shigowa, ya Kaduna?
Umar 'yan Gombe, ya ƙoƙari?
Alhamdulillahi, alhamdulillah.
Muna ma manyan bakin mu kuma barka da zuwa, kamar da zuwa lafiya, Allah ne mana su gida lafiya.
Allahumma amin, Allahumma amin.
To a gurguje saboda yin lokaci, bari in tafi kamar tukuna sai dan dawo Najeriya.
To Allah ya sa kana da lokacin.
A wato sai ka ƙetare
muna ga kamar muna musu fatan alheri ne, Allah ya kawo musu wannan
ƙetare gida za ka yi ka dawo gida kenan.
Ya ma ƙetare ai.
Muna fatan Allah ya sa su samu canji, su samu yancin kansu.
To Allahumma amin, Allahumma
To sai kuma kamar yadda babban bakon mai wannan, na daɗe ina kallon shi a wannan tashan, Allah ya saka mishi da alheri, ya bi Honorable Gajo.
Eh, haka ne.
To maganan ya gaskiya ne, jam'iyyar APC ne ma ana mata kallon ta ba a hankali, kallon da nake kaman jirgin ruwa ne in amai overload, to Allah shi kiyaye.
A'a, to yawa yawa yana kawo matsala ne?
Ai overload ko a me yana kawo matsala, ko mota ne kai yanzu za ka hau mota za ka gida, za ka yi ɗaya go da kai.
A ina.
To Allah ya kiyaye, muna dai fatan Allah ya zaɓa mana abin da alheri, Allah ya zama mana ƙasar mu lafiya kuma.
To Allahumma amin, Allahumma amin.
Yawwa, na gode, Allah ya tashe ku lafiya yawa.
Safiyanu daga Kaduna. Bari mu sake a gurguje saboda mun dan cinye lokacin. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ehe, barka dai.
Yawa, Umar Gombe, barka da
A to Abu mai kantin sauƙi, ba mu da isasshen lokaci, bismillah kawai muna jin ka.
Ya shi ma ina mishi fatan alheri, babban dan kasuwa, Allah ya koma mana da su gida lafiya.
Amin, amin, amin.
Kuna tare da Habu Oga mai kantin sauƙi da bai karamar hukumar Danja ta jihar Katsina.
To, madalla.
Ni zan je kai tsaye akan rahoton da gwamnatin tarayya take ba da, take cewa tattalin arzikin ƙasa ya ƙara haɓaka zuwa ci gaba gaba
Eh, haka ne, ya ɗan matsa.
Wannan abin bai zo min da mamaki ba. Dama can tattalin arzikin Najeriya yana haɓaka, amma su waɗannan waɗanda suke faɗin yana haɓaka ɗin, su suke kwashe tattalin arziki suke sawa cikin aljihunsu.
To, aljihunsu ke haɓaka kenan.
Wani ɗan ƙasa wanda yake kudu ko yake arewacin Najeriya ko na wani sako ne, to yana cikin wahala da cikin kakanika ya tashin hankali. Kullum samun ka na jiya, to samun ka da ka samu na jiya, to na gobe ƙara raguwa yake. Samun ka da ka samu na shekaran jiya, na jibi ƙara raguwa yake. Kullum ɗan ƙasa tattalin arzikin shi ƙara lalacewa yake, yana ƙara kuma baya, sannan ana ƙara tsiya ta al'umma. Amma kuma su suna cewa tattalin arzikin ƙasa yana ƙara haɓaka. To lallai yana ƙara haɓaka, amma a cikin aljihunan su. In tattalin arziki ya haɓaka, to muga 'yan ƙasa suna cikin walwala, suna jin daɗi, suna samun abinci sau uku a rana. Amma yau shi ɗan ƙasa da bai iya samun abinci sau uku a rana, kuma a zo a ce tattalin arziki ya haɓaka? Amma akwai ma wanda ma ke tattalin, akwai ma wanda ya haɓaka tattalin arzikin ƙasa, ai bai wuce ainihin talakan arewacin Najeriya ba wanda yake yin noma aka zo aka karyar da shi. Duba ga cewar talakan arewacin Najeriya wanda ya Ma Najeriya noma a yanzu aka zo aka fitar da shi, aka karya tattalin arzikin shi da ƙarfi da yaji, wanda ke ba wani abu a Najeriya wanda ya karya irin kayan noma, wanda ke duk wanda ya sa kuɗi noma, kuɗin rabin rabin kuɗin shi ma ba za su samu ba.
Duba da lokaci.
Amma mutanen nan suna kallon waɗannan abubuwan, sun yi watsi da su, sun ƙyale su, ta kawo nan kawai suke suna kwashe
Allah ya sauke.
To, Allah ya sauwaka. Saboda yanayin lokaci dole mu abin nan.
Fatan alheri daga Oga Habu da jihar Katsina.
To, muna godiya Dabai jihar Katsina. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam Umar Gombe tare da abokin aiki da babban bako na muku barka da safiya.
To, dan Hausa daga Kwantagora, ya gajiya?
To, ba gajiya, alhamdulillah. Babban bako ya sharhi, Allah saka mashi da alkhairi.
To, Allahumma. Yau kuna
Babban bako ya taba ba mu tare da babban bako yanzu, don ban san ina alƙalla shi ta koma ba. Amma ai Umar Gombe, tun da kamar yadda muke faɗin cewa mutum ya faɗi bayani mai kyau, don saboda ko shekara nawa kai, in kai magana mara kyau tana iya dawowa. To, in kuka koma baya, ai ni na kai wata 5 da na fita PDP saboda menene? Rashin kyakkyawan shugabanci da bata da shi. Shi yasa na ce to ni ba zan tsaya ciki kawai
mu daga kawo mana inda ka koma ba.
Eh, ban koma ko ina ba tukun, amma dai na dai ita saboda rashin kyakkyawan shugabanci. Alhamdulillah, babban bako ya yi sharhi. Wata magana da ya wajen Umar Gombe gaskiya ne, an binne tattalin arziki, an binne tsaro. Dalilin da yasa ya ce haka gaskiya ne, bari in faɗa maka yanzu, tun daga Mariga Local Government, ka zo Rijau, ka zo Magama, ka zo Mashegu, ka zo Kwantagora, billahi lazi dukkan yan ta'adda sun kori duk wanda ka sani, an dawo cikin Kwantagora, hili ake kwana. Kaga mu Allah ya haɗa mu da shugabanci na waɗanda ba na kirki ba. Yan majalisa mu ba su da amfani, dan da suna da amfani da gare mu, da ba wanda tun daga ranar Asabar babu wanda ya kamata a ce ya ƙara kwana a Abuja. Ya kamata a ce sun zo su ga halin da mutane suke a ciki. To saboda haka ga idan da ba abin da tsaro ba, ai bai yiwuwa a ce a dingi gallaza ma mutane, a ce wai hukuma ta yi biris kamar ma bata san ana yi ba. Ai wannan abin ciwon shi ya ɓaci. Kuma ya zama dole, babu yadda za ka yi, haka za ka tsaya. Kaga APC ta zama dole kenan. Mu abin da ma muka ɗauka mu a ta fahimta, dole ma ka shiga APC, in ma baka shiga ba wani abu ya same ka. Kamar ai gwamnatin da ke koma ba suna koma don Allah ba ne, suna jin tsoron abin da zai same su, shi yasa suke koma a can wurin. To mu ma gashi ana ta ɗauki ɗaiɗai. To kila in baka koma ba, ana iya an shi duk abin da ke gare ka, sannan kuma bayan an shi a ce aka shiga. To in kana cikin APC ko ɗauka ana ta ku sako shi, don ban mu ɗauki ciyawan ga abin ba ita ke yin shi ba. Ina muku fata alkhairi, Ubangiji Allah tashe ku lafiya.
To, dan Hausa kuna tare da shi ya tunda ya ma yi mana ƙarin bayani ma akan abin da kake nufi. Ta bari mu sake mu ƙara kira biyu, ina ga saboda yanayin lokaci. Wa alaikum salam.
Barka, ina muku barka da safiya.
To, muna amsawa.
Muna magana da Ali Shu'aibu daga karamar hukumar daga Dutsen Wai a ƙaramar hukumar Kubau a jihar Kaduna.
To, Ali Shu'aibu, barka da shigowa. Kana tare da
Yawwa. Na'am, na ji maudu'in da ake gabatarwa, ni zan yi magana ne akan zaɓen da ake magana na Najeriya da za a dawo da shi watan Nuwamba. A gaskiya ni ma ina tare da jam'iyyar NDC na cewa wannan abun ba ta yadda ba, akwai makarkashiya a ciki.
Me yasa?
Dalili shine, fahimta na a wurin shine, wato suna so a dawo da shi Nuwamba domin su amfani da wani dama idan an yi zaɓe, mai girma shugaban ƙasa da gwamnoninsa sun faɗi. To bari suna kan madafun iko a je fagen shari'a a sake shari'a wata 6, don daga ƙarshe kotun ƙoli ta ba su ya zama ta ranar zaɓe ana a
To layin naka bai da kyau sosai, amma dai ina jin kamar ana ɗan jin ka.
Ɗaya watan 2. To abin da zai faru, dole ne ranar 29 ba a gama wa shari'a ba su miƙa mulki ga sabon wanda aka zaɓa, don haka sun san sun faɗi. To ni a gaskiya ina tare da jam'iyyar ADC, kada su take su yadda da sauran jam'iyyu. Wannan wata maƙarƙashiya ne kawai da ake so a shirya. Na ɗaya kenan.
Amma a zargin da kake yi.
Na'am.
Na ce a zargin da kake ko tunda ba tabbas ba ne. Yawa. To Malam
Assalamu alaikum.
Isiyaku daga Kaduna ko? Wa alaikum salam.
Barka da asuba.
To barka ka dai.
Umar M Gombe.
Na'am.
Kana magana da Alhaji Lawal Abubakar Bodinga daga Sokoto.
A Bodinga, kwana biyu, ya gajiya?
Wallahi alhamdulillah, sai alheri.
To barka da shigowa. Bismillah ga.
Barka ka dai.
Yawa. Na muna.
To ina wa baƙonka barka da zuwa, baƙon da mun ka kwana biyu ban mu gani ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Da fatan dai ya rinka ba ku lokaci na tahowa yana ƙara wayar da kan al'umma da taimaka
Amma dai sashen Turanci ne ka ƙwace mana shi, amma yanzu mun kwato shi. Mun
Mun kwato shi, to ya mai murna da haka, ina mai barka da zuwa.
To madalla, madalla.
Ina godiya.
Yawa. Zan ɗauki jarida da ka magana ƙarƙashin tana jan kunnen Najeriya dangane da su san su rage cin bashi na Bankin Duniya, wato bankin IMF. Wanda yake ba su daɗe da faɗa ma shugaba Ahmed Bola Tinubu cewa mu miliyan 139 muna fuskantar yunwa mai tsanani da wahalar rayuwa. Wanda yake sun yi bayanin cewa ɗan Najeriya ba zai iya kashe dala 3 ga yini ba.
Haka suka
To ko rabin dala ɗan Najeriya bai iya kashewa, balle dala 3 a halin yanzu da ƙasar ga take ciki, rabin dala ɗan Najeriya wani bai iya kashewa. Saboda tsananin ya kai tsanani. Ba zan iya manta ba, wata 6 da na wuce Katsina sun hidda adadin yara 1000, daga cikin 1000 an hidda 650 waɗanda yunwa ta kashe. Waɗanga 'yan majalisar tarayya sun sani, 'yan majalisar wakilai sun sani, shi shugaban ƙasa in ma bai sani ba ya sani tunda yana karatun jarida, ko kuma waga kafofi naku masu yaɗa labarai cikin duniya abin da ka fuskanta sun sani. Saboda haka Bankin Duniya ni a tunani na ma ya rage mu cikin waɗanda cikin tsananin wahala a ƙarƙashin wanga milki na gwamnatin Ahmed Bola Tinubu, wanda ka kawo tsare-tsare waɗanda ba su yi daidai da rayukanmu ba, ba su yi daidai da iliminmu ba, ba su yi daidai da tarbiyyarmu ba. Wanda yake muna fata, muna kira wannan gwamnati ta yi ƙoƙarin gaugauta jaye wasu haraje-haraje da aka kawo muna waɗanda ka ƙara wahal da mu, su ƙara kuma kawo muna rashin tsaro, don waɗanda abubuwa suna ɗaya daga cikin abubuwan da contributing ɗin rashin tsaro. To mu uwa uba ma yanzu a ƙyale mu da yunwa, mun saba da ita, ta zama kwastoma ɗin mu yunwa mu 'yan Najeriya. A kawo muna tsaro cikin ƙasanmu, mutanenmu na ƙauyuka yanzu suna iya cin kasuwanni, suna iya zuwa gona, suna iya karatun boko, suna iya zuwa asibiti. Yanzu nika ji yanzu nan Katsina
cewa sai ka ɗan takaita kaɗan saboda yanayin lokaci.
Ok, Umar, yanzu nika ji Katsina cewa an ce masu ma'aikatan gona sun ƙare noma amma ba su iya ɗiba abincin. Kaga wannan abu ne mai muni ƙwarai. Da fatan Allah shi kawo muna ɗauki a cikin wagga ƙasa, kuma Allah shi taimaki masu taimakon jama'a game da wayar da kan jama'a.
A wannan rahoton na Zamfara ne, ba na Katsina ba.
Eh, amin, na Zamfara. Sun ƙare aikin gona, ga abinci. In ka sayi abincin da a gona down, in an kama ka an ka sai bai iya anso ka. Saboda haka abincin na can lalace. Gwamnatin tarayya ita adda fawa na tahiya ta halaka waɗannan 'yan ta'adda. Gwamna bai da fawa ya wani. Saboda haka sun jiya mun jiya, ku talakawan Najeriya ku mai da hankalinku na yin tsaye. Idan zaɓe ya taho ku zaɓi waɗanda kun ga za su iya kawo muku tsaro.
To Bodinga, Bodinga, muna godiya, yawa, madalla.
Ina godiya, Umar.
Yawa.
Yan Gombe, Allah shi wa gidan talabijin naku albarka.
To, Allahumma amin.
Kuma Allah ya taimaki wannan bakon da wannan wurin. Muna jin daɗin faɗakarwa sai da awareness ne kawai 'yan Najeriya.
Ya, masha Allah.
Mun gode ƙwarai da gaske.
Duk da dai adawa yake yi a kullum.
Gaskiya da muke faɗa. Ka san in ka faɗi gaskiya sai ta zama adawa.
Kai tambayar ka sai mu haɗa saboda muna da mintoci kaɗan 4 mu naɗe tabarmar shirin. Bismillah.
In ka duba ka gani, yawancin ƙasashe za ka samu matasa suna ba da gudunmawa sosai na gina wannan ƙasar. To in ka dawo Najeriya ka duba, sai ka ga matasan na ba wata rawa take taka. Wani gudunmawa kake gani matasa nan gaba, wani dama za su iya samun zuwa nan gaba har su ba da gudunmawansu?
Wato tabbas wannan tambaya irin mu da kanmu mun daɗe muna yin ta. Yanzu idan ka duba irinmu da muka fara gwagwarmaya, mun fara tun muna yara, tun muna matasa, tun muna 'yan makaranta, ka gane yayi, har muka kawo wannan matsayin. So sai ka duba na bayanmu, ga rashin ilimi, ga rashin tarbiyya, ga rashin ilimin addini, babu wato ba su da tausayi, ba su da wannan. Yaran da suke tasowa yanzu, saboda irin yadda aka riƙe su, an riƙe su da ba daɗi, an riƙe su da yunwa, an riƙe su da wahala, an riƙe su da duk wani abin da kake tunani. Yau matashi bai da wani mafita illa ya je koyi damfara, wato irin su 419, irin su scam ɗin nan, ko ya je ya rinka betting, ya rinka caca, ko ya shiga ta'addanci, ko ya shiga ƙungiyar masu safarar ƙwayoyi. To wannan shine hatsarin da mafi yawan matasa suke za a fuskanta nan gaba daga arewacin Najeriya, misali, tunda matasan arewacin Najeriya sun fi na kowane ɓangaren Najeriya yawa. So idan ka zo ka ɗauki kuma matasan da suke da ilimin ko kuma sun je makarantu, sai ka same su educated illiterate. Ba za su iya bambance maka gaskiya da abin da ba gaskiya ba, ba za su iya auna maka wannan ba, kuma ba za su iya gwagwarmayar da za su karɓo ma na ƙasansu 'yanci ba. Ka gane yayi? Misali, bari in baka misali. Lokacin da ƙungiyar ASUU take zuwa yajin aiki, akwai abin da ake yi a jami'a, ana kiran shi convention. A wannan convention ɗin nan duka leaders na student union sukan fito, mukan fito mu ba ma ASUU goyon baya. Mu za mu umarce ta ma ta rufe makarantar ma ta je yajin aiki don a ba su haƙoƙinsu, sa'annan kuma a gyara mana makarantunmu. Ka gane yayi? So amma kaga yanzu cewa ake ma kasu je yajin aikin, a karɓa kawai a ba su su yi jarrabawa su karɓi certificate ɗinsu. Wa ya gaya maka idan mu da su kenan? So dole su ma sai sun zo sun fara goya ma al'umma baya. Ka gane ai? Su fito su rinka Allah wadai da rashin tsaro, su fito da su rinka Allah wadai da ciwo basussukan da ake, su fito su rinka Allah wadai da yadda aka jefa tattalin arzikin Najeriya, su fito su yi Allah wadai da aka yi yadda aka yi da lafiya. Lokacin da muke jami'a, har a bautar ƙasa, muna da ƙungiyoyi na drug abuse, ka gane ai, da violation of road traffic da dai sauransu. Duka muna da irin wannan kungiyoyi, muna da awareness na HIV AIDS, tuberculosis and leprosy da sauransu. Duka muna cikin irin waɗannan ƙungiyoyi. So mun taso muna wayarwa da al'umma kai, mun taso muna gwagwarmaya, mun taso wannan. So abinda zai sa matasa su kwaci mulki ko kuma su kama madafun iko, sai sun farga da waɗannan matsaloli da ya dabaibaye su, ya ɗaure su a wuya, sai sun kwance wannan igiyoyin su. Wannan mu da yake a mulkin mu da yake, ina zuwa, mu da yake a mulkin soja muka yi wannan, wato logon mu ma sasari ne muka balle, ka gane, sasarin tsinka ta muka yi, wato shine logon mu.
So dole sai sun fito sun yi irin wannan. Ka daina jin tsoron wai don kayi magana za a kama ka ko za ka wannan ba, ko an kama ka ba abin da za a iya yi da kai.
Gajo, muna godiya ƙwarai da wannan guduma. Masu kallon mu duka duka anan zamu dasa aya a cikin shirin. A madadin abokin aiki na Idris Umar da kuma shi wato bakon namu Honorable Habib Muhammad Gajo, sai Febo wanda ta sada mu da ku, yayin da Mr. Wato su Mr. Suleiman ya ɗauki wannan hotuna. A madadin kaftan ɗin baki ɗaya, ni Umar M Gombe nake cewa mu kasance lafiya, ma'asala.